To, masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Gyara Kayanka. Gyara Kayanka shiri ne da ke zuwa muku daga wannan gidan talabishin na Sunna TV, wadda ta ɗauki nauyin kawo muku domin sanin yadda za ku kare kawunanku daga abubuwan da suke faruwa na taɓarɓarewan tsaro a cikin wannan ƙasa tamu. A makon da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tattauna da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, inda ya bayyana muku kansa, ko shi wane ne, sunansa da inda ya fito da kuma matsayinsa a wannan hukuma ta 'yan sanda. Sannan kuma muka fara tattaunawa da shi kan al'amuran da suka shafi tsaron, musamman inda ya bayyana mana menene ma tsaro, ya fassara mana muka kuma ji. Sannan ya kawo mana wasu 'yan nasarori da suka samu daga zuwansa a cikin kwanaki wato 170 da ya a jihar Kano. To, yau ma dai in Allah da muna tare da shi babban bakon namu, wato shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wadda a yau ma kuma ni Abdullahi Bakoji Adamu ni zan shirya kuma na gabatar da shirin insha Allahu. Mai girma kwamishina.
Assalamu alaikum.
A wancan makon da ya gabata mun tattauna da kai, ka bayyana ma masu kallonmu menene shi tsaro, inda ka ce musu tsaro yana nufin kare dukiyar al'umma da kuma rayukansu. Sannan kuma in ba mu manta ba, ka bayyana ma masu kallo cewar ga irin nasarori da ka samu, har ma da hanyoyin da ka bi ka cimma wannan nasara.
Alhamdulillah.
To, masha Allah, muna ƙara gode ma Ubangiji Allah Madaukakin Sarki dai sake ba mu iko muka dawo a wannan mako na biyu a cikin wannan shiri namu na Gyara Kayanka, wadda a yau kuma in Allah da za mu ɗora, muna zaton daga inda muka tsaya. A harkar tsaro, mai girma kwamishina, kamar a wannan yanki namu a yanzu akwai matsaloli masu tarin yawan gaske. A wancan mako mun yi magana akan 'yan daba. To, a wannan mako ne ina ga kamar za mu tattauna, ko da dai a ce mu harkar nan ta kidnapping wadda ake zargin kamar Fulani ne suke bai shigo mana sosai ba. To, amma akwai bukatan watakila mu kiyaye kar ya shigo mana, tunda wannan shine dama kusan ayyukanku. To, akwai raɗe-raɗen cewar Fulani suna ta kwararowa cikin wannan jiha daga garuruwa daban-daban. Ana ganin su kamar a irin su ƙauyukan Tsanyawa, a irin ƙauyukan Bici da dai makamantansu, ƙauyuka da suke kamar misali iyaka da jihar Katsina ɗin ko Kaduna misali. To, wani mataki kuke ɗauka game da wannan na wayar da kansu al'umman wannan yanki ɗin?
Haka. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda muka fara tattaunawa a wancan lokaci da ya wuce, to game da harka na waɗanda suke shigowa jihar Kano, to a halin gaskiya hanyoyin da suke bi su shigo, kamar su Tsanyawa da kai magana da kuma wasu wurare da suke iyaka da jihar Katsina da Kaduna. To, a halin gaskiya muna da shugabannin Fulani wanda yake in ma Fulani ne makiyaya masu shigowa, mun na da kyakkyawan alaƙa da shugabannin Fulani da ke waɗannan wuraren. Sukan sanar da mu, to Fulani kaza suna shigowa ko kuma sun riga sun shigo. To, in sun shigo sai mu neme su, mu tura jami'anmu su yi ma waɗannan Fulani tambayoyi na inda suka fito, me ya kawo su jihar Kano, me za su yi. In masu dabbobi ne, to suka nuna mana cewa daga wuri da suka fito, da kuma mai yiwuwa jami'an tsaro na can sun san cewa suna zuwa ta nan, domin damina ne yanzu, kaga muna da manyan dazuzzuka kamar su dajin Falgore, su Ɗan Soshiya da dai sauransu. So idan masu shanu ne muka tabbatar sha'anin kiwo ya kawo su, to mukan ɗauki sunayen manyansu kuma mu musu gargaɗi cewa to su ma su tabbatar in har sun gano mayagu a cikinsu, to su sanar da mu. In kuma ba mayagu a cikinsu, to su zuba ido. Sa'an nan waɗannan shugabannin na Fulani ma za mu sa su ma su ƙara zuba ido a kansu, a kan an tabbatar da zaman lafiya a wannan wurare da suke shigowa. Sa'an nan kuma a kwanakin baya na taɓa bayani akan cewa dukkan Fulanin da za su shigo, to su tabbatar suna da takardu daga jami'an tsaro na inda suke fitowa, saboda in sun zo nan su samu shugabannin Fulani na nan a san da zuwansu, kuma mu tabbatar daga inda suka fito, saboda ko da wani abu ya taso a ce sun bar wurin, mun san daga inda suka fito, za a bi bayansu. To amma har ila yau muna nan muna zaman lafiya, Ba wani matsala da ya taso, insha Allah.
To, da kai maganan ɗan soshiya, mai girma kwamishina, na san akwai kamar a watanni haka ko shekara ɗaya da watanni da suka gabata, an je an kaddamar da gidajen ko ruga ruga na Fulani kenan, wanda har shi mai girma gwamna ya gayyato, ya ce duk ma Bafilatin da aka koro shi daga wata jiha, to ga guri nan ya yi masa. Shin a wannan gurin, tunda lalle kam da ni aka buɗe wannan gurin a lokacin da shi mai girma gwamnan jihar Kano ya je, kuma na ga yadda gidajen suke, tabbas an yi su. To amma abin da nake dubawa shine, shin akwai wata hanya ne da aka bi na misali kai musu kamar jami'an tsaro gurin? Domin a lokacin da na je gaskiya ban ga wata kamar police station, kamar caji office din 'yan sanda wadda suke zaune a wajen kamar na dindindin, ko kuma wasu hukumomi haka na jami'an tsaron kamar na soji misali, tunda kamar ya shiga cikin daji sosai gurin. To ban sani ba, kana ga hakan kamar ba zai iya kawo wata fitina, ko kuma in fitina ta taso a rasa yadda za a yi a tare ta ba?
Eh, a'a, halin gaskiya ba a riga an kafa wani police station na dindindin a wurin ba, amma muna da jami'anmu wanda suke zirga-zirga, wato patrol da motocinmu da kuma joint patrol da muke da shi da sojoji da mu 'yan sanda da jami'an civil defense da kuma DSS. Duk mun haɗa gwiwanmu a nan ana patrolling area ɗin. Kuma akwai division mafi kusa da wurin, wanda da zarar sun samu wani abu ko kuma sun ji wani abu, sukan garzaya wurin. Sannan kuma sukan samu jami'an tsaron da suke zirga-zirga ta wurin, su sanar da su ga abin da ake ciki. Kuma kan kace wani abu za a je a duba a tabbatar da zaman lafiyansu.
To kullum tun da bukatar mu shine misali kare abu kafin abun nan ya faru, wato wanda kuke cewa kamar proactive measures kenan. To shin yanzu misali ga matsaloli da suke ta yawaita a duk kusan ƙananan hukumomi da suke jihar Kano na maganar matsalolin burtali, wato kamar hanyar da su shanu za su bi kenan, da kuma ma dai makiyaya, wadda ina da masaniya akai, misali in ka je ma'aikatar ta gona, wato Ministry of Agriculture ta jihar Kano din, za ka ga akwai kyasa-kyasai da yawa wadda akwai korafe-korafe ma'ana da yawa. Sannan in ka je hukumomi ma na 'yan sanda haka daga ƙasa, wato kamar division division, za ga akwai waɗannan korafe-korafen. Haka nan ma dai kotunan jihar, idan ka je duk za ka ji wannan korafe-korafen wanda ana zargin kamar ko mahukunta ko kamar hakimai ne ko dagatai ko masu unguwanni ko kuma ciyamomi na ƙananan hukumomi din suna sai da guraren makiyaya din, ko kuma misali hanyar da su shanun suke bi, wadda kuma ana zargin kamar waɗannan irin abubuwan su ne suka ja fitintunun da suke faruwa a jihar Zamfara da Katsina din da sauran yankunan da waɗannan abubuwa na ta'addanci yake faruwa. Shin wani mataki kuke ga za ku ɗauka a game da wannan al'amari?
Ok, to mu a halin gaskiya kusan ce ma riga mun ɗauki mataki, domin an kira taro na musamman tsakanin Fulani makiyaya da kuma jami'an gwamnati, wanda an yi zama an tabbatar da cewa to in an sar wannan burtali ne, hanya ne na shanu, to a tabbatar ba a yi noma ko kuma an nome wurin ba. Wanda yake a halin gaskiya mun samu nasara akan haka. Akwai yawancin wurare wanda yake gaskiya ba a taba ba. Kuma Fulanin nan tun da na zo nan ba a kawo wani babban korafi game da irin wannan ba, saboda matakin da aka riga aka ɗauka. Sa'an nan kuma kaga yawancin inda shanu ke zama yanzu dajin Falgore ne, kuma wannan daji yana nan, gwamnati ta san da shi, gwamnati kuma ta ɗauki matakai na tsaro ga irin Fulanin da ke shigowa, tunda a yanzu na tabbatar akwai shanu sama da miliyan a cikin dajin Falgore. Kuma saboda matakan da aka riga aka ɗauka, a halin gaskiya ba wani kuka ko wani korafi mai ƙarfi wanda aka samu wanda zai iya tada hankali. Wanda aka riga aka same su ɗin ma an riga an zauna, kusan in ce an sassanta a kansu cikin ikon Allah.
Mai girma kwamishina, har yanzu dai game da wannan harka ta burtalin shanu, ma'ana hanyoyi kenan na shanu inda suke wucewa.
Haka.
Lalle akwai korafe-korafe har yanzu wadda misali mutane, shawara ce nake nema misali ka ba masu kamar hukumomi din misali, domin lalle gaskiya ka san akwai abubuwan da watakila ku ba za ku ji ba, ba zai kawo gare ku ba, ko a ɓoye ko kuma makamancin haka, saboda son zuciya irin na al'ummar mu, wadda kuma muna ga kamar yadda muke jin labari, wa'annan abubuwan da zan maimaita su ne aka ce suka haddasa wa'annan fitinoni na tsakanin makiyaya da Fulani, har ya ta'azzara har ya koma wannan sata domin fansan mutane da ake yi, ma'ana su ma suna yi kamar Domin ɗaukan fansa. To, abin da nake so kai kira ga su misali mahukuntan, kamar musamman dagatai da masu unguwanni, sannan kuma da kuma su al'umma, ka koya musu ko ka gaya musu ko ka ba su shawara, idan har suka ga wani abu, shin za su iya kawo maka ne kai tsaye ko kuma za su kai ma jami'an ka ne na yanki yanki, misali kamar dibijin dibijin kenan, su kai musu wannan korafin domin a magance abin don kar ya zama matsala a gare mu?
Haka, eh, lallai kamar yadda muka riga muka shirya, ma'ana sha'anin tafi da tsaro tare da al'umma, su kansu al'umma na garuruwa suna da dama idan an samu wani abu mai kama da wannan, tunda ka san an kafa waɗannan ƙungiyoyi daki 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 daki. Yawa, kowane ƙungiya tun daga matsayin ƙauyuka har zuwa nan ma local government har zuwa state community policing ɗin nan, an riga an sa waɗannan ƙungiyoyi. Amma shawaran da ni nake bayarwa shine a duk lokacin da aka samu irin wannan, komi matsayin shugaba, kamar misali mai anguwa ko dagace ko hakimi, in bai yi daidai ba, to a kai shi ƙara police station mafi kusa, su za su sanar da ni. Kuma ma wanda ma suke da korafi akan waɗannan shugabanni, in sun kira ni kai tsaye, dan an taɓa kira na daga wani ƙauye a Falgore, kai tsaye aka kira ni aka ce gashi gashi gashi, kuma na sa aka kawo wannan hakimi da sarkin wannan ƙauye suka zo gabana nan, muka zauna kuma aka sasanta akan wannan magana. Wanda yake da gaskiya aka bashi gaskiya, wanda bai da gaskiya aka bashi rashin gaskiya, kuma aka sasanta. Wanda yake in har an ci gaba da haka, to za mu kai kotu a tabbatar da cewa an samu makoman da ya dace.
Haka. To
Saboda ina kira ga jama'a, duk lokacin da wani abu mai kama da haka zai taso ko kuma aka ga alaman zai taso, to a samu police station mafi kusa. Sa'an nan kuma akwai nambobin waya wanda na karanta kwanaki da muka zauna da kai cewa a kira mu ta wannan layi, kai ko ma layi na direct aka kira, za mu ɗauki matakin da ya dace insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya jagora.
Amin.
To, mai girma kwamishina, mu kam alhamdulillah a jihar Kano wannan matsaloli da suke ta faruwa a jihar Zamfara da Katsina da Sokoto, muna musu addu'a Allah ya kare su.
Insha Allah.
Sannan mu muna kuma fatan kar wannan abu ya same mu.
Insha
Shin wani mataki kake ɗauka na ganin jihar ka ta Kano da kake shugabanta wannan abu bai kawo gare mu ba?
Shine gaskiya mun riga mun yi magana kuma muna kan magana cewa dukkan wani bayanai na sirri kar a ji tsoron faɗi mana. Kuma da zaran an faɗi mana, ba ma sanyi a gwiwa, mukan ɗauki mataki nan take, mukan fita cikin gaggawa mu tabbatar abin da ake tunanin zai taso ɗin nan, in ma waɗansu jami'ai ne, in kuma waɗansu al'umma ne, nan kankace wani abu za mu kira su. In muka kira su, za mu zauna da su, za mu nuna musu matsayin wannan abu da kuma irin gudunmawar da su ma za su iya bayarwa a tabbatar da zaman lafiya a kai. Da zarar mun ji labari, ba ma sanyi, mukan ɗauki matakin da ya dace nan take, wanda kuma na san duk inda waɗannan abubuwa suke faruwa, su ma in za su ringa ɗaukan matakin da ya dace, su kira taron gaggawa ga waɗanda abin ya shafa, to insha Allahu za a samu sauƙi. Sa'an nan kuma shi lamari na duniya, duk abin da ake buƙata shine fa gaskiya. Shugabanni su yi gaskiya, su ji tsoron Allah, duk abin da za su yi, su yi don Allah. Duk wanda aka ce ya aikata laifi, ko wane ne shi, komi matsayinsa, in aka bincike shi a ga yana da laifin, to a tabbatar an kai shi kotu don hukunta shi. Idan wani na da tunanin yin haka, ya ga ga matsayin wancan, ga yadda aka mishi, to insha Allah shi kanshi zai ji tsoron aikata don ba za a bar shi ba. Idan mai hali ko mai matsayi ya aikata abu aka bar shi, to ai waɗanda suke baya suna gani. Kaga ba a yi gaskiya ba anan. So saboda in su ma bari mu aikata, za a yi mana wani abu. Kaga in suka aikata, kaga ba za a yi kuka da wani ba. To amma tun farko ne ba a bi gaskiya kuma an yi abin kamar yadda ya kamata a yi ba. So saboda haka a tunanina shine duk wanda ya aikata abu, komi matsayinsa, komi dukiyarsa, ko ma sarauta ne, ko ma menene, in yayi kawai an bincike shi baya da gaskiya, ko ɗansa ne ko shi kanshi, shikenan doka ta yi aiki a kansa. Da haka za a samu sauƙin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa.
To, Allah ya mana. Mai girma kwamishina, har yanzu dai batun dai kan batun satan mutane domin fansa, domin kamar gaskiya shine yanzu yake addaban wannan al'umma tamu ta musamman yankin nan na arewa maso yammacin Najeriya. Mu a Kano, kamar yadda na faɗa a farko, da sauƙi wannan al'amari.
Da sauƙi.
To amma kana ga a sakaci na jami'an tsaro ne ko kuma na mutanen gari ne Na misali, kusan manya-manya da ake kamawa sai ka ji an zo an tsare su a Kano. Akwai lokuta da kamar magajin garin Daura da aka kama shi, sai aka yi ta nema sama da ƙasa, rami da cikin dazuzzuka, amma da aka tashi sai aka zo aka same shi a jihar Kano. Ba na manta akwai lokacin da akwai baban wani ɗan ƙwallo shi ma da aka sace daga can yammacin Najeriya, amma da aka tashi ma sai aka same shi a wannan jiha. In ban manta ba kuma akwai Wadume shi ma da tun daga jihar Taraba ne aka koro shi kuma ko ya gudo ko makamancin haka, amma sai aka same shi a Kano. To kana ga wannan sakacin kamar na jami'an tsaron ne ko kuma na al'umman gari ne?
To a'a, ka san shi wuri in ana zaman lafiya ba za a yi tunanin za a iya kawo wani abu wurin ba. So wannan tunani na jama'a ko kuma na waɗanda suke aikata wannan abu, suna tunanin Kano ana zaman lafiya, so haka in sun zo nan ba za su yi tunanin cewa za a yi ma tunanin wannan bawan Allah ko waɗannan bayan Allah suna nan ba. To amma cikin ikon Allah, ai saboda irin aikace-aikacen da muke yi, ai ba su fita ba, an gano su. Kuma alhamdulillahi muna nan za mu ci gaba da sa ido ɗin. Ba wai sakaci ne na jami'an tsaro ba, ko ba haka ba? A'a, tunani ne da ba za a yi tunanin za a kawo waɗannan bayan Allah irin waɗannan wurare da ake zaman lafiya ba. To amma duk da haka ai kaga an same su ɗin.
An same su.
Saboda me? Bayanai na sirrin da muke amfani da su da kuma al'umma da aka wayar da kansu kuma suka fahimta cewa su ba za su aikata ba kuma ba za su bar wanda ya aikata a cikinsu ba. Ana ba mu bayani kuma mu ma za mu yi hanzari akan cewa an tabbatar da kama waɗannan mutane cikin ikon Allah.
Mai girma kwamishina, kamar misali wayannan matsaloli da suke faruwa a cikin misali garuruwan, musamman kamar jihar Kano din da muke ciki. Abin da yasa nake cewa garuruwan mu, domin kamar yadda ka sani, Sunna TV tasha ce wadda take yada shirye-shiryenta a faɗin duniya gabaki ɗaya. Duk wanda yake jin Hausa a faɗin duniya yana iya kama ta ta hanyoyi daban-daban. To shi yasa nake yawanci ba na kiran Kano kai tsaye, nake cewa kamar domin duk duniya ce misali yanzu take kallon ka wannan tattaunawa da muke yi da kai. To kana ga misali menene haƙoƙi na masu unguwanni musamman a cikin birni haka yanzu, cikin birni misali, ban ce kamar ƙauyuka ɗin ba, kamar cikin birni, menene haƙoƙi na masu unguwanni na gudumawa da za su baku su tallafa muku wajen ganin cewar wannan tsaron ya tabbatu a wannan ƙasa tamu ko a wannan jiha tamu?
To alhamdulillah, ka san shi shugabanci amana ce, amana ne na jama'a, an baka ka riƙe amana. So saboda haka su ɗin shugabanni na gargajiya da muke da su gaskiya suna taka muhimmin rawa, domin su ne wadda in suka ce a yi ana yi. Musamman da yake a nan ƙasashenmu na arewa ana ba shugabanni irin waɗannan mahimmanci kuma ana girmama su. So saboda haka muna aiki da su kafaɗa da kafaɗa domin tabbatar da tsaron duk inda su suke shugabanci. Shine dukkan abin da suka ga zai faru to sukan sanar da mu cikin gaggawa. In ma baƙi ne suka shigo, mun umarce su da duk wani baƙo da ba a sani ba ya shigo, to su yi iyakan ƙoƙarinsu su bincika daga ina ya fito, me ya kawo shi, wani sana'a ne, me ya fitar da shi ko kuma ya taho da shi daga inda yake da sauransu. Kuma sukan yi wannan abu suna sanar da mu. Gaskiya fi sabilillahi waɗannan mutane sarakuna na gargajiya suna amfani, suna aiki kamar yadda ya kamata, kuma muna aiki tare da su don tabbatar da zaman lafiya da tsaro. Kwanaki an samu wasu baƙi irin masu raƙuma ɗin nan, ai suna shigowa an gansu aka sanar da mu, kuma mu ma ba mu yi sanyi ba, aka tafi aka neme su da shugabancinsu, daga ina suka fito, daga Nijar suka fito, me ya kawo ku? Sai da magunguna. Muka ce to ku samu wurin da aka san ku, ku aje kayanku, ku aje raƙumanku, kar ku yi tafiya da su, ku tafi sai da maganinku ku dawo. Idan kun dawo kuna nan, an riga an san da ku. In lokacin ku yayi ku sai abubuwan da za ku buƙata ku fita abinku. Kuma an tabbatar da haka din, an ci gaba da samun zaman lafiya. Kuma wannan mun samu nasara ne ta hanyar masu anguwanni da sauran irin waɗannan sarakuna ɗin.
Haka.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Mai girma kwamishina, wani shawara za ka ba wa dillalan gidaje? Domin kaga yawancin wayannan da ake kamawa, misali kamar an sato mutane a ɓoye ko makamancin haka, za ka taras Gidajen nan haya suka kama. Har ma a lokutan da misali aka koro 'yan Boko Haram daga jihar Maiduguri, idan ba mu manta ba, za ka ga duk yawancin gidajen da ake kama 'yan Boko Haram ɗin za ka samu haya ne suka kama. To shin wani shawara za ka ba su dillalai da su haɗa kai da jami'an tsaro da kuma masu unguwanni domin gano irin waɗannan, misali hanyoyin da za su gano cewar waɗannan masu laifi ne, ko kuma kafin a ba wa mutum haya wani mataki ya kamata a ce sun lura da shi kuma sun ɗauka kafin ma a kai ga bashi gida ya zauna?
Wannan gaskiya ne. Kuma a halin gaskiya, yes, mun yi magana da shugabannin nan masu unguwanni da kuma masu ba da hayan gidaje. Na kira taro nan na musamman na jami'an tsaro gaba ɗaya. Sa'an nan mun kira taro da su jami'an tsaron na irin dillalan gidaje ko kuma masu da fili da sauransu, cewa duk wanda ya shigo to a san daga ina ya zo, mai yasa ya zo, kuma me zai aikata a nan, ko kuma wani sana'a zai yi. Idan ba a tabbatar ba, sukan sanar da mu, sannan mu kira waɗannan bayin Allah mu zurfafa bincike a ciki. Kwanaki Director DSS ya yi nasara a yayin da aka gano cewa wani ya zo kawai ya fara gina gida, kan a ce wani abu gida ana son a kammala shi. Daga ina fito? Daga Maiduguri. Aka bincike shi, mutanen da yake kawo aikin gidan nan ba daga nan ba ne. To a ƙarshe dai sun yi wub da shi, kuma suna nan suna bincike a kan shi, wanda yake akwai abubuwa musamman da yawa wanda aka gano tattare da shi. To kaga irin wannan rawa ne wanda yake al'umma suke takawa, musamman masu sana'a na sai da filaye ko kuma masu ba da hayan gidaje. Mun yi magana da su, duk wanda ya zo to a zurfafa bincike a kansa, daga inda ya fito, me zai yi, me ya kawo shi da sauransu. Idan ba a yarda da shi ba, shikenan, ba za a sayar mishi da fili ba, ba za a ba shi hayan gida ba, ko kuma ya koma inda ya fito. In kuma an bincika an ga yana da laifi ne, za mu iya zurfa binciken da har za a kai shi kotu, insha Allah.
Mai girma kwamishina, akwai shawarwari da muke so ka ba ma ita al'umman nan tamu, tun daga misali matakin gidaje, wato kamar a iyaye kenan ga yaransu, na misali yadda za su iya kare kansu da kansu kafin ma ku wato ku zo gurin, tunda kamar da kowa ya sani ba kwa cikin kowane gida. Wata unguwar ma misali watakila bai fi mutum biyu ko uku bane, tunda yanzu kamar outpost ma kusan ce an kakkashe su a wannan jiha ta mutum lokacin da aka yi barnan nan na Boko Haram ɗin. To kana ga wace shawara za ka ba wa mutanen gidaje misali yadda za su kare 'ya'yansu da su kansu misali kafin al'amarin ya zo gare ku?
Okay, shi halin gaskiya Bahaushe ya yi magana ya ce doka daga gida take farawa. Na farko dai duk masu gidaje, masu iyali, to su tabbatar da tarbiyyan 'ya'yansu, su tabbatar da 'ya'yansu da wa suke tafiya, wane ne abokansu, ina suke tafiya da sauransu. Sa'an nan kuma dukkan abin da suka gani wanda zai iya tada zaune tsaye, to kar su yi shiru, su sanar da jami'an tsaro. Sa'an nan ga masu anguwanni, to alhamdulillahi kuma sha'ani yanzu ya canza, akwai vigilante, akwai 'yan sa kai, 'yan bula da sauransu. Duk waɗannan mutane ne wanda masu sa kai, wanda suka sa kansu domin tabbatar da tsaro a anguwanni da kuma cikin al'umma gaba ɗaya. Haka ina kira ga jama'a, duk abin da suka gani kar su ji wani abu, su sanar da mu. Da zarar an sanar da mu, to za mu ɗauki matakin da ya dace. Ko ma ba a sanar da mu ba, ai za a iya ɗaukan matakin da za a daƙile wasu abubuwa kafin su zo wajenmu. To amma mafi mahimmanci shine gaskiya da tsoron Allah. Idan aka yi gaskiya, aka yi a sa tsoron Allah a zuciya, insha Allahu za mu ci gaba da samun nasara. Sa'an nan a yi addu'o'i kamar yadda gwamnati na sa addu'a, masu unguwanni, shugabanni ana addu'o'i, malamanmu ana addu'o'i, a ci gaba da addu'o'in nan, insha Allahu mafita za mu ci gaba da samu, kuma za mu ci gaba da samun nasara kan tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano cikin ikon Allah. Muna godiya ga gwamnatin jihar Kano da al'umman jihar Kano da irin goyon bayan da suke bamu. Sa'an nan sauran jami'an tsaro da muke tare da su, muna samun goyon bayan su, kuma alhamdulillahi za mu ci gaba da samun nasara cikin ikon Allah. Alhamdulillahi.
To alhamdulillahi, masu kallon mu duka duka, gashi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Dikko ya koro bayanai masu amfani, masu muhimmanci na tallafa ma al'umma da za su kare kawunansu da kuma dukiyoyin nasu a cikin gidajensu da unguwanninsu da ma garin nasu da jihar baki ɗaya. To kuma sai lokacin yau ma dai yi mana halin nasa, sai dai Kamar wancan makon yadda muka roƙe shi ya ƙara bamu wani lokaci mu sake dawowa a ofishinsa, duk da yawan jama'a da suke jiransu da makamantansu, domin mu sake ci gaba da tattaunawan tamu, domin akwai muhimman batutuwa da muka so mu tattauna da shi wadda ba mu kai gare su ba sai lokacin ya yi halinsa. So a madadin gidan talabishin na Sunna TV wadda ta ɗauki nauyin wannan shiri, musamman shugaban gidan gaba ɗaya, wato Dr. Ibrahim Adam Disina, da shi Malam Musa Abdullahi da Hamza Abdullahi da Ibrahim Shede da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar, Abdullahi Bakoji Adamu, nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.
Rasulullah, Habibullah, Nabi.